Rashin biyan albashi da alawus ga ma'aikata, gaza biyan kuɗaɗen haya, da kuma bashi daga kamfanonin sadarwa na daga cikin tarin matsalolin da suka dabaibaye ofisoshin hulɗar jakadancin Najeriya a wasu ƙasashen. A cewar sanarwar da Ma'aikatar Harkokin Wajen Najeriya ta fitar ta bakin mai magana da yawunta, Kimiebi Ebienfa, wannan ya faru ne sakamakon zaftarewar kasafin kuɗin ma'aikatar da kuma tsare-tsaren canjin kuɗi na ƙasashen waje, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Wannan ta sa masana da masu sharhi irin su Ambasada Ismail Muhammad Ahmad bayyana lamarin a matsayin mai ban takaici ga babbar ƙasa irin Najeriya.
Rashin ingancin ofisoshin jakadanci wanda da su ake da alaƙa da ƙasashen waje, da su ake hulɗa ta kasuwanci, da su ake cinikayya, da su ake haɗaka, musayar bayanai a abubuwa da yawa. Wannan ya nuna cewa Najeriya bata damu ba ta sa ci gaba a gabanta, bata damu ba da hanyoyin da za ta inganta waɗannan tattalin arziki da sauran ƙalubale da take fuskanta. Kuma hakan ya nuna Najeriya ba ta da wata ƙwaƙƙwarar manufar harkokin waje, ballantana kuma ta iya samun wani haɗin kai. Zai janyo ma shi kanshi karsashin da ake Najeriya take da shi a fuskar duniya, ta fuskar diflomasiyya, duk zai riga zai mutu. Saboda haka ba ƙaramin matsala za a samu ba. Abin kunya ne a ce har an yadda ka zo ka buɗe ofishin jakadanci wanda ƙasa ce nan gurin. A yarjejeniyar Geneva, ofishin jakadancin da ke cikin wata ƙasa to kamar ƙasa ne. In Najeriya na da ofishin jakadanci to gurin Najeriya ne wurin.
A yanzu haka dai, ma'aikatar ta tabbatar da cewa akwai tilin bashin da kowane ofishin jakadanci ya tara, wanda take ƙoƙarin ganin cewa an warware su ba da daɗewa ba. Ambasada Ismail Muhammad Ahmad ya ce muddin gwamnatin ta tabbatar da ƙudurin kawo sauyin a kan lokaci, hakan zai haifar da ɗa mai idanu.
Yanzu wajibi ne ita gwamnatin tun ta ce tana yi ɗin, Allah isa da gaske take ya zamanto ta yi. Amma hanya na farko da za ta fara yi ɗin shine a gaggauta tabbatar da cewa ofisoshin jakadanci suna yi, kana kuma a naɗa jakadu. Kuɗin gidajen haya ko kuma matsalolin ofisoshin jakadanci ai ba zai gagari ƙasa kamar Najeriya ba, wadda tattalin arzikinta a duk Afirka babu wata ƙasa da ta fi ta ƙarfin tattalin arziki.
Rahotanni sun kuma tabbatar da cewa har yanzu Najeriya ba ta naɗa sabbin jakadunta a ƙasashen waje ba, tun bayan da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya janye tsaffin jakadun watanni bayan hawansa mulki, lamarin da masana ke cewa barazana ce ga ci gaban ƙasa da alaƙa da sauran ƙasashe. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.